Made a lot of amendments. Of course, wasu decision makers suka ce eh, sun gamsu da shi, wasu kuma suka ce a'a. Well, later on on the show, inda politicians da su kasance da ni kan dandali shashin wannan shiri, political segment, mun duba, mun go into details ababa da suka afku and of course a lot of the amendments da aka yi, waɗanda aka amince da su da waɗanda ba amince da su ba, duk mun zo mu tattauna a kan shiri yayin da wakilan jam'iyyar siyasa NPP, NDC, as we always do, za zo su kasance da ni a kan wannan shiri. Yau kan Babban Magana mun duba National Cathedral. Idan muka gani, firansa ya tashi wancan mako, mun ji cewa kamar an yi bincike by Deloitte inda aka nuna cewa kamar ba ci wani kuɗi ba. But then kamin ƙarshen makon, shi ministan sadarwa, Minister for Information, Felix Ofosu Kwakye, ya zo ya zanta da manema labarai inda ya nuna cewa kaman magana da muke jin nan ba haka ba ne. Magana da muke ji, maganganu da muke ji kaman a'a, ba ci wani kuɗi ba, ba ci wani kuɗi ba, wai ba haka ba ne. Wai domin bincike ya nuna cewa, ya use the word reckless, ya nuna cewa kaman an yi bata bata da aka yi kuma sama da dala miliyan 90, sama da dala miliyan 90. Kuma wannan gwamnati ya ci gaba ya maida wannan magana annun wato Auditor General a yi forensic audit, a tabbatar da ababa da aka aikata da su a matsayin su gwamnati suke ganin cewa kamar bai dace ba. Well, shin wannan ya tada kura? Idan ka hau kan dandamali da dama, mutane ɗewa na tofa albarkacin bakinsu. Wasu suka ce wannan gwamnati suna son dole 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 su ganin cewa kamar an ce an yi laifi, an aikata laifi, ko da yake an ce ba aikata laifin ba. Can gaba a kan shirin mun tambaye ku haka ne a kan Babban Magana, kamar yadda muka saba yi kowane safiya. Ko da yake mun yi jinkiri yau, dole ne mu je mu ɗauki motivation. Today on motivation, act as if what you do makes a difference. It does. Act as if what you do makes a difference. I'll put the word there, because it does. Yes. Aha. Wai ku yi kamar abin da kuke yi yana kawo canji. Domin tabbas yana yi. Eh. Mutum idan ka sa cikin hankalinka kamar ko menene za ka aikata zai kawo wani canji, sanadiyar abin da kake aikatawa zai bar a shawo kan wani matsala, zai kawo ma wani solution, let me put it that way, ko kuwa zai kawo ma wani biyan buƙata. Eh? Kaga kowane lokaci idan kana aikata abin, kana aikata shi ne kamar yadda ya kamaci ka aikata shi, domin ka san sakamakonsa zai kawo wani canji, ko ba haka ba? Shi sa yau zancen mu kenan, wai act as if what you do makes a difference. It does. It does, it really does. Wai wannan yana jaddada muhimmancin yadda da abin da kake, yadda cikin abin da kake aikatawa, Kuma abin da kake aikatawan, ababa da za su iya su fito ciki, ababa da za su iya su fito ciki da yi mai da zai kama wasu kuma amfani. Sabida haka yana encouraging a mindset of purpose and responsibility, kuma yana tuna mana ko da yaushe kowane abu za mu aikata, no matter how small, it has the potential to create a ripple effect. Kowane abu da mu aikata, ko da abin nan wato kankancin shi kamar dai ɗan kiyashi ne, wai wannan abu yana da potential da zai iya yi mai, da zai iya ya create A ripple effect. This belief, wannan yadda yana fuel intention and positive action, wanda a ƙarshe yake bar mu samu canji mai ma'ana, Wanda a ƙarshe wai ultimately leading to meaningful change. Kaga shi yadda, abinda yadda ke kama mutum kenan. Idan ka yadda cewa kamar abinda kake yin, wani kuma na nan dangane da abin da kake aikatawa, shi kuma ya yi kan wannan ya ci amfaninsa, ya kawo mai wani sakamako cikin rayuwansa da zai taimaka mai cikin rayuwansa, sai ka inga aikata wannan abu, domin mai yiwa wannan abu da kake aikatawa zai kama wani canji cikin rayuwan shi. So you always act active, what you do makes a difference, because it does. Zancen mu na yau kenan na motivation. Turancin yayi yawa ciki, but ina da imani cewa kamar mun gamsu a da shi. Ba da bata lokaci ba, kamar yadda muka saba yi kowane safiya, ya kamaci mu tuna ma kanmu, idan ya zo wurin neman koshin lafiya, me ya kamaci mu yi da safin nan. Yau za mu nuna ma al'umma, ko da yake mun samu weather mai ɗan sanyi da kaga mutum kana bukatan yanayi mai sanyi ne ka iya kai kwana kwana mai kyau. Amma da yawanci kaga ko da yake wannan yanayi ya kasance mana da sanyi, amma kwana na muna wuya. To, ga dalili abin da ya sa ba ka iya kai kwana a gun Hindatu. Na san yana kuma tare da ababa da za mu yi mu iya mu yi kwana. Hindatu Muhammad.
Kaga idan lokacin bacci ya kai kuma ba za ka iya bacci ba, dalilin da ya sa ba ka iya bacci yana tare da kai. Idan kai mutum ne wanda kake fama da rashin bacci, ajiye wayarka a minti 30 kafin ka kwanta. Wannan zai iya taimaka maka bacci da kyau. Ni ce Hindatu Muhammad, wannan shine shawarwarin kiwon lafiyarmu na Baina TV. Kafin kowane mutum ya kwanta bacci, dole ne ka nisanci duk wani abu na lantarki minti 30 kafin ka kwanta. Har ila yau, idan kuna fama da rashin bacci ko wanda ba zai iya yin bacci da daddare ba, ku lura da waɗannan. A zuba bawon akwadu a cikin ruwa, ka tafasa shi na tsawon mintuna 30. Bayan haka ka sa a gilasi sai ka sha. Kafin ka kwanta za ka yi bacci. Amma idan ba ku iya wannan kuma kuna da zuma a gida, sai ku sha cokali ɗaya kafin ku kwanta. Yin wanka da ruwan zafi da dare kafin ka kwanta shi ma yana taimakawa wajen yin bacci da kyau. Don haka, idan mutum ne mai fama da bacci da dare, to yana da kyau ka yi wanka da ruwan zafi kafin ka kwanta bacci. Daga ƙarshe dai, idan za ka iya cin albasa kuma, ka yanka shi kanana ka ci kafin ka kwanta. Duk abin da muka ambata zai iya taimaka maka bacci. Na ƙarshe, ka tabbatar ka kashe hasken daki kafin ka yi bacci. Ni ce Hindatu Muhammad, wannan shine shawarwarin kiwon lafiyar mu na Baina TV.
Ni abu dai da na ɗauki cikin wan shine yin wanka da ruwan zafi kamun, ba ce ruwan zafi da dai tafasa maka fatan jikinka ba, ko kuwa dai koni fatan jikinka ba, ka dai yi ruwan zafi, ka gane ai. Aha, ni sai farko ina da wannan matsala ko kuwa problem na wato wuyan yin bacci, I don't know. Aha. But na soma wanka da ruwan zafi kamun in yi bacci. Kaga idan ka kwanta no ba da dadewa ba, kaga baccin ya ɗauke ka. Amma wannan ma tare da ajiye phone na. Don wannan phone da ya zo muna yanzu komi kan phone ake yi. Shi sa idan kana son ka iya kai kwana ko kuwa kana fuskantar wannan problem na insomnia, sai ka inga ajiye fonunka, kai dai ajiye phone, ka concentrate kan baccin. In ba kai ka samu baccin kuma ne, sai ka yi amfani da ababa da Hindatu ta nuna mana. Ai bawon akwadu ma wai yana da amfani.
Idan an tafasa shi 30 minutes sai a sha. Idan ka sha shi kuma ya yi taimaka maka ka iya kai bacci. Mun gode ƙwarai, a gaida ke Hindatu Muhammad da wannan hidima da kike mana kowane safiya. Yau da safin nan mun tashi mun ga ɗan yayyafi kaɗan. Shin haka wannan rana zai kasance mana tun da safiya har marince? Ba za mu iya mu gano haka ba sai dai mun kwankwasa ma masana wato yanayi, inda ko da yaushe suke kawo mana rahoto wanda kenan dangane da bincike da suke yi na wato yanayi. Mu kalli rahoto na yanayi ya so mu gano ya yanayi zai kasance mana yau. Wa rahoto kenan daga wato masana yanayi, inda suke nuna cewa kamar yau tun daga sama arewa har kasa a yanayin da ta kasance wato cloudy, mostly cloudy. Ba za mu ga rana ba, ba za mu ga ranan ba, kuma ma temperature tana kasa ne, temperature tana kasa, tana averaging around 23, 24 degrees Celsius, kuma inda ma zai hau sama, zai hau sama ne har zuwa 29 degrees Celsius. Shi sa yau yanayi za ta kasance da sanyi tare da yayyafi kaɗan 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 kaɗan, kuma wujin dai kasance mana dim ne, aha, ba tare da rana ba. Sai sa kai da kake gida baka fita ba, idan da ka fita sai ka doki lemanka, lemanka ba na NDC nan ba, kai dai lemanka dai ka ɗauki ka sa cikin bagin ka, don kwanakin ga akwai kanana da ake yi a lulluɓe su a sa cikin bag, sai ka sa cikin bagin ka, kada ka fita ka fuskanci wato adari. Da safin gani ni dai adarin ya buga ni kaɗan, kamun in fita gida sai da ya buga ni, domin dole ne ka fita ka je ka buɗe gate tukunnan ka fita da mota. Ya buga ni dan kaɗan. Ha, sabida haka a mai yiwa kai baka tun fita gida ba, shi sa in da ka fita gida shi ka prepare. In raincoat ne sai ka doki, in umbrella ne ko kuwa lema ne sai ka doki, kada ka je adari ya je ya yi maka tuka. Yau a program ya delay by 10 minutes. Kun san sai muna kallon shi speech da Dr. Mahmudu Bawumia ya deliver sai karan jiya, taro da NPP suka yi na wato decision makers, delegates na party. But then still bai hana mu tsara shirin yadda muka saba tsara shi a kan Tsarin Safiya. To, next up, mu ɗauki ba the newspaper review. Let us do the newspapers. After the newspapers, then babban magana. So we start with the Daily, no, the Ghanaian Times newspaper, where NPP debunks embarks on sweeping reforms to regain power. Wai jam'iyyar NPP sun ɗauki mataki-mataki na ganin cewa sun canza yadda suke yin ababensu domin su gan cewa kaman nan gaba za sa wato dawo mulki na kasan nan. Kan front page ka shi General Secretary na NPP, Justin Kodua Frimpong, inda yake cema dukkanin a magoyan bayan NPP Wai su respect party structures, rules and rules. Wato shi Justin Kodua Frimpong, he is actually telling aspirant wayanda suke nema su saya a gefa musu kuri'a, ya so suke neman su riƙa ma partin tuta zaɓe da za a yi nan gaba 2028, yake ce masa musu su girmama wato party structures da kuma dokokin party. Well, a ga hoton ita mataimakiyar shugaban ƙasa Jane Naana Opoku Agyemang, "We don't let artificial borders divide us," inda take nuna gaya ma maƙwabta wayanda mu da su muke cikin wato ƙungiyar ECOWAS, wai kada su bar iyakokinmu na wato artificial wanda ba ka iya ka gani da ido. Wai Ghana nan, Ghana ta kai Togo nan ta kai, ga iyakan Burkina Faso, ga iyakan Cote d'Ivoire, amma ba ka ka gani abin da ido. Wai kada mu bar waɗannan abubuwa su kawo rarraba tsakaninmu. Wato magananta dai duk da take yi, tana son ta nuna cewa kamar bakin fata mu duka mutane ɗaya ne, shi yasa kada mu ban wato iyakokinmu da ba mu iya mu gani ma da ido su kawo rarraba tsakaninmu. Shi yasa zance kenan da ita wato mataimakiyar shugaban ƙasa Jane Naana Opoku Agyemang ta yi. Mu duba the Daily Guide newspaper, ga hoton Dr. Mahamudu Bawumia da rousing welcome da ya samu a shekaran jiya da ya shigo babban filin wasa na Jami'ar Legon, inda magoyan bayan jam'iyyar NPP suka nuna, suka tabbatar da cewa kamar shi Dr. Mahamudu Bawumia har wa yau suna kaunanta, suna bukatansa. Wai NPP unites to rebuild after successful confab. Wai NPP sun haɗa kansu domin su sake gina jam'iyyar siyasansu da ya ragwaje bayan wato successful conference da suka yi, delegate conference da suka yi a nan birnin Ankara. Wai London mayor visit Ga Mantse. Shi London mayor, London kan shi kenan hotonsa muke kallo, shi da babban sarkin Ankarawa na nan Ankara. Aha, wai ya kai mai ziyara inda ya jaddada wato dangantaka da ke tsakanin waɗannan birane manya-manya biyu, Ankara da London. Ya ce lokaci ya kai a ƙarfafa dangantakan, ya so birane biyun duka su ci amfanin wannan dangantaka na mai tsawon wato tarihi, saboda wato a ci amfanin shi. Mu duba the next story. Let's stay with Daily Guide. We are not done with Daily Guide. We ga hoton Sammy Gyamfi wurin nan. Wai Ghana to roll out gold traceability system by 2026. Wai kamun dai shekara 2026 Ghana za ta kawo wani dabara da zai bar inda gold yake duka Ghana ta gani. Duk wanda ya doki gold yana son ya smuggling shi, duk wanda ya doki gold ko ina kake son ka bi da shi, idan dai ka doki gold dai ba bisa ka'ida ba, kana son ka fita da shi ƙasar Ghana, to za a gina wani wato system na dabara da za a yi a gano ka koko a kama ka, in ji shi acting CEO na Gold Board, Sammy Gyamfi kenan. Mahama dissolves National Cathedral Board. Waɗannan na cikin wato maganganu da shekaran jiya shi Minister of Information Felix Ofosu Kwakye ya zo ya sanar da al'umman Ghana cewa kamar board ɗin na National Cathedral Mahama ya dissolve. A labari kenan da ya zo. Mu ci gaba da kawo muku wato labarai da suke kan takardu na jaridu. Mu shiga da Daily Graphic newspaper.
Wai Blekusu coastline secured, President Mahama launches protection project. Wato shugaban kasa John Dramani Mahama kenan, inda ya kaddamar da wani wato project da za a ɗauki a bikan wannan project a ƙare wato coastline na Brekusu. Shi kenan yake cikin wato mota da ake kiran shi excavator, inda yake launching wannan project. Ga hoton shi Justin Kodua Frimpong ƙarƙashin Mahama wurin nan. Wai National Delegate Conference, NPP expands electoral college. NPP expands electoral college. Wai NPP sun buɗe wato electoral college su. Voters increase from 220,000 to 200 and is it 60,000 or 80,000? Well, whatever it is, NPP sun expand electoral college su. Ga hoton wato Ga Mantse da London Mayor. Wai Accra London to chart mutual development path, kamar yadda na faɗa ko kuwa kamar yadda na bada bayani a kan newspaper na Daily Guide. Mu ci gaba da kawo muku wato labarai da ke kan takardu na jaridu. Mu shiga Chronicle newspaper. Ga hoton Bawumia. Wai Mahama plots to remove EC boss. Wai Mahama na nan yana dabara, yana dabara, yana dabara don ya ga cewa kamar an fidda ita babban Electoral Commission aikinta. Yana ga ko abinda Mahama ke yi duka, yana gan Mahama na neman ya fidda Electoral Commission aikinta ne. Bawumia wannan na cikin maganganu da jiya ya yi a conference na NPP da aka yi shi nan ga birnin Ankara. Wai "Let's unite and rebuild," Bryan Acheampong tells delegates as he receives heroes welcome. Bryan Acheampong kenan, inda yake kira da delegates na NPP kamar su haɗa kai ya so su sake gina fatin NPP, su mayar da shi yadda yake dama, yayin da yake tattaunawa da delegates bayan da suka mai tarbo, tarbo mai ban sha'awa. Wai Chinese businesswoman vows to exonerate Ashimo in $3 million fraud case. Tukunan ga hoton Sammy Gyamfi. Wai Gold Board to roll out gold traceability system. Shi wannan ma labari sai yana kan wato da Daily Guide newspaper, inda na ba da bayani a kai. Shi sa labaran nan kenan da ke kan takardu na jaridu. Straight up, let's take our montage for the big issue. Our montage for the big issue, and then we set the ball rolling. Yau ban yin magana too much. Yes, I have a video of Felix Ofosu Kwakye inda yake ba da bayani dangane da wato matsayin gwamnati kan National Cathedral. Don't forget, last week mun samu labari cewa kaman da shugaba John Dramani Mahama ya sanar da al'umman Ghana an mayar da shi case National Cathedral din an sa hannun ita wato ƙungiya mai bincike da ake kiranta Deloitte ta yi. All over the place in the media muka ji cewa kaman an exonerate the board, the government then, kaman ba ci wani kuɗi ba. Kowane kuɗin National Cathedral, inda aka sa kuɗin yana nan wurin, it is intact. Wannan magana ya zo, kowa ya kawo ra'ayin shi, aka ce a'a, mutanen Ghana ba mu yi ma Akufo-Addo adalci ba.
Mutanen Ghana mun ci mutuncin Akufo-Addo. Kamata ne mutanen Ghana mu apologize to Akufo-Addo, domin yadda aka ci mutuncin Akufo-Addo, aka bar abin yayi kaman Akufo-Addo ya aikata laifi da ba taba aikatawa ba, wai domin an ce an ci $50 million, ba san inda kuɗin ya shiga ba. Domin idan ka je shi site din da ake gina National Cathedral, rami kawai yake wurin, wasu suka ce swimming pool. Wai gashi nan bincike ya zo ya nuna cewa kamar ko 1 cedi ba ci cikin kuɗin ba. Muka samu masu cewa wuu mafere muna mo seɛ sɛ yɛde sika nso sika no yɛnniiɛ na ɛneɛ mompie na monsan bɛka sɛ, mompie na monsan bɛka sɛ, mompie na monsan bɛka sɛ. Ɛneɛ by Friday, Felix Ofosu Kwakye, wanda ko da yaushe shi yake fitowa ya yi magana tukunan musan abin da ke tafiya cikin gwamnati, ya zo ya ce muna kama a'a, ai maganganu da muke jin nan ba haka abin yake ba. Wai domin kuɗi sama da dala miliyan 90 aka kashe, kuma an kashe shi ne recklessly. So ban son ni yi magana, mu saurari Felix Ofosu Kwakye. There is just a 1 minute long video. Mu saurare shi. After that, mun dawo. Unfortunately, asɛm o. Unfortunately, video na wai sound na wai bai bugu sound na, but whatever it is, I know that you've heard what Felix Ofosu Kwakye said about the National Cathedral and the fact that story da ke waje cewa kamar ba ci kuɗi ba, tabbas an ci kuɗi. Wai yana nuna cewa kaman an kashe kuɗin recklessly, recklessly, according to Felix Ofosu Kwakye. And inda yake ce shugaban kasa ma ya ba da umarni a dissolve shi board of trustees na National Cathedral, kuma za a ci gaba a tura wannan issue a ba the wato Auditor General a yi bincike, a yi forensic audit, ya so a tabbatar da shi waɗannan allegations da dama da kenan, a gani kaman gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne an ci kuɗi kai. To mutane da yawa dai wai wannan duka da gwamnati ke yi kwama cala ne, domin gwamnati ta yi kamfe da shi cewa kamar an ci kuɗi, an kashe kuɗi. Shi yasa dole gwamnati na son su ga cewa kaman maganganu da suka yi opposition kan National Cathedral gaskiya ne. Shi yasa ko da yake Deloitte ta je ta yi wato bincikenta, ta nuna cewa kaman ba ci kuɗi ba, gwamnati na son dole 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 su ma su ce an ci kuɗi, saboda kada ya yi kamar lokacin da suke opposition karya suka yi kan National Cathedral. But then Felix Ofosu Kwakye dai shi yana sai kan kafan shi, yana sai kan kafan shi, wai $97 million aka spend recklessly, $97 million aka spend recklessly. Wai nan gaba za su kawo shi bincike na Deloitte, za su wato publish, ya so mutanen Ghana kowa ya gano abin da ke ciki da waɗanda suka fito suka ce an exonerate Akufo-Addo da nasa gwamnati kan National Cathedral, abin da ke ciki da ba su gaya muna ba. Mu maganan mu ne, in dai a report ya zo, wanga back and forth, wanga ɓangare su ce a'a, report nan wai ba Akufo-Addo bai ci kuɗi ba, gwamnati kuma wai sorry, report nan wai ba ci wani kuɗi ba. Ban son ce Akufo-Addo bai ci kuɗi ba, ba ci wani kuɗi ba. Gwamnati kuma wai an kashe kuɗi yanda bai kamace a kashe kuɗin ba.
Simple, da turo mana report mu duka mu ga abin da ke cikin report. Da turo mana report mu duka mu ga abin da ke cikin report. But out there, a lot of people are saying that gwamnati nan ba wani abu ciki, ba wani abu ci. Gwamnati na son ya gan cewa kaman duk da dai ya doki kashin shanu ya shafa ma NPP lokacin da NPP ke power kan National Cathedral, dole ne ko da Deloitte ta wanke wannan kashin shanu ta ban an gane kaman ba wani laifi da aikata, gwamnati na son tilas dole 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 su ga cewa kaman an aikata wani laifi. 0553683010. Kaji magana da Felix Ofosu Kwakye. Unfortunately, video mu nan ya disappoint mu. Muna buga video she sound da ke fitowa cikin nan ba sound da mu muke so ya fito cikin nan bane. Kai da kake kallo na, 0553683010, kai na naka ra'ayi, shin ba aikata wani laifi ba ne wannan gwamnati ke son dole dole su dauki wani abu su dibiya su rataya wuyan Akufo-Addo da nasa gwamnati kan National Cathedral, ko kuwa eh, an aikata laifi ne shi yasa ake son a ga cewa kaman an shiga cikin maganan, an ga abin da ke cikin maganan, ya so waɗanda suka aikata laifin a yi a ja kunni shi? 0553 683 010, ina neman naka ra'ayi kan wannan issue na National Cathedral as we try to get you Felix Ofosu Kwakye's video inda yake cewa kamar $97 million recklessly spent on National Cathedral, and of course the details behind the $97 million. But right now, kai ka kira 0553 683 010 as yeah. All right, is the video ready? I don't know. All right, so we are not getting the video. Okay, so 0553 683 010, kai kuma kai ka kira ka tofa albarkacin bakinka akan wannan batu na National Cathedral. Naka ra'ayi, naka ra'ayi, is it that wannan gwamnati magana da suka yin ba haka bane lokacin da suke opposition, suke son dole dole su ga cewa kamar sun lauye wuyan Akufo-Addo da wannan National Cathedral da laifi da bai aikata ba? Yan kuriwa ke kan layi. Hello.
Salamu alaikum, Malam Fari.
Wa alaikas salam, Babawo.
Na Malam Fari, ƙwallon ya gida?
Alhamdulillah, ina jinka.
Ya ko?
Alhamdulillah, ina jinka.
Kuma shi na gaishe ka.
Muna amsawa.
Kuma shi na maka barka da yau.
Muna amsawa.
Malam Fari, Batun rikici na cathedral nan, Allah na kan politician nuna muna hankali. Ta fahimce ni ko? An doki wanga abu an yi kamfe da shi, kai da kanka wani mama, kai da kanka ka fito kai kamfe da shi, ka ce kamar kai in ka zo Allah ya ba mulki aka vote aka ba kai da kanka bar a yi bincike. Ablakwa wani irin bincike bai yi ba? Manyan manyan pastors kan wan cocin nan shi da kowa ya resign. Manyan manyan maka su kan suwa da wane ne duka kan wanga batun issue ga diwa step down. She yau a waye gari she ka zo wai ba ci kuɗi ba. Allah ka ku rena muna hankali, mun san abin da muke yi, ka ku rena muna hankali. In an ce dole wa a bincike, ya kamata a bincike da kuɗin nan ya fito, a san da kuɗin nan ya shiga, a san da kuɗin an bar muna swimming pool na wannan kuɗi yake. In za a waye gari za a ce muna kamar ba ci kuɗi ba. Don Allah ka ku rena muna hankali.
Alright, Babawo kenan, wai kada a rena muna hankali, wai ga babban swimming pool wurin nan, swimming pool nan da yake ajiye wurin na, wai da ya ginin National Cathedral da zo a ce mana an kashe kuɗi kaza, sha ce mana ba ci kuɗi ba, wai kada a rena mana hankali. Kai kuma ina naka ra'ayi? 0553683010. Yankuri, wa ke kan layi? Hello, hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaika salam, malo, ina jinka.
Masha Allah, ne wannan malam ne mai lakabi Malo Abdul kuma Block Factory, Allah ya saka maka da alhairi.
Amin.
Dan doki wanga dama in gaida mai gidana Alhaji Amani na Abdul kuma Juma, Allah kiyaye mana shi da matansa da iyalansa duka gaba ɗaya. To Malam Fari, A gurguje, kagan kan batun lamarin cathedral, kagan former president Nana Akufo-Addo, lokacin da ya samu mulki, ya banda alkawalin da ya ma Ghanaians kan ababen da ya ce zai zo ya ma Ghanaians. Bayan wannan muka sake ji kamar shi dai ma Allah ya yi alkawali kuma zai gina ma Allah daki. To shi ne wurin akwai ayan tambaya. Wannan ɗakin da zai gina ma Allah, da kuɗin aljifun shi zai gina ko da kuɗin kasa? A waye gari, fine, filin da ya gina wannan da zai yi wannan project cathedral na, ka san akwai wani tsofaffin gidaje na abin ganyen alƙalan ƙasa. Bayan wannan kuma sai da aka rushe wannan gidaje, aka doki wannan babban fili wai da gina ma Allah daki. Bayan wannan kuma da aka soma ginawa, ina aka kai? Duba dimbin kuɗin da da gina wannan ɗakin, gidan ɗakin da da yi, ba mu da ba matsalar mu ba ne o. Amma a waye gari iye abin ga iye iyensu shugabannin da aka jagora wannan aikin project na cathedral, daga baya muna jin kishi-kishi, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza. Kaga inda Ghanaians ya shige musu duhu kenan. To wannan kuɗin da aka samu, yau duba yau inda wurin ya zama, ya zama swimming pool. To project ya stop kenan. Ka fahimce ni ko?
Na'am.
Da wannan kuɗin nan da an ya doki a sa inda zai kawo wani amfani wurin. Domin ba shirya ba, da ya kamata a shirya sosai. Yasa nan gwamnati ke kira cewa a'a, wannan kuɗin nan da aka sa wurin, dole ya kamata a yi bincike. Gaskiya ya kamata a yi bincike, in dai an gane cewa kamar kuɗin ga inda ai shiga, don Allah a kwaco muna hakkinmu na kasan Ghana, ya so a yi muna abin da Ghana zai ci amfani da shi. Yasa bincike dai, falillahi alhamdu, doka ya ba da dama. Idan an same ka da laifi, ya kamata ta mutu ka fito muna da kuɗin mu, ya so a ci gaba da aikin da ya kamata a yi ma ƙasa. Dan da don doki dama yi ma John Dramani Mahama jaje da rashin.
Malo, mun gode, mun gode. National Cathedral controversy, $97 million recklessly spent, according to Felix Ofosu-Kwakye. Ina naka ra'ayi kai? 0553 683 010.
Salamu alaikum.
Mu Ajiya Kate.
Ina kwanan ku?
Muna lafiya.
Allah ya kiyaye ku, Malam Fari, ina gaishe yara da amarya.
Suna amsawa.
To, kamar ni ga batun National Cathedral nan, ni ba gwamnati ba ne, amma ka ce an ci kuɗi, ban yadda ba. Ni ra'ayi na ban ɓoye maka. Domin irin kuɗin da ake gwada wannan aka tona muna rijiya muna wanka cikin nan. Aka ake gini. Ni ra'ayi na na gaya min kamar Mahama ya mulki shi dan saboda Allah da gaskiya. Domin NDC kuma sake zo kan power. Sai da wasu manyan sace su suka ci kuɗi suna bin shi suna kwan shi suka kamar shi mai tausayi ne. Yasa suke muna kululu. Yasa Mahama kada ji maganar malami ma ga wani fasa ya aiki saboda Allah. Saboda ko ya sauka a samu amana da NDC ci gaba da aiki. Wallahi in ba haka wasu bi su power su. Kamar manya na kan suke tasu bakin Mahama ana gama shi da Allah kar ya koyi wanga malum saraki na yasa za a ba shi hankuri kada ko wanda ke kotu ne. Ni na san akwai magana kasa ra'ayi da ban ɓoye ka Malam Fari. Sai sa an ci kuɗi kariya suke muna. Allah ya kiyaye ku ya taimake ku. Na gode.
Amin.
Kuma Allah ka kayan da layin ku.
Unfortunately, line ya drop. But mu pick last caller. Yesu.
Your calling is busy. Please try again.
0553 683 010. Mu pick last caller mu. Bayan haka, Hikima za ta shigo mana da trends. Za mu shiga dandamali da dama na wato sada zumunta mu gano me ke trending a kai. Yi hankuri, wa ke kan layi? Hello? Hello? Hello?
Lafiya, lafiya.
Lafiya lau, sunanka da inda kake kira?
Sunana Alhassan Sise, ina kiran daga Zenu Central.
Alhassan Sise, Zenu Central, ina jinka.
To, na gode ƙwarai da ka bani lokaci.
Na'am.
Ka ga batun NPP ba. In za mu yi da batun NPP, gari ya waye mu. Disaster da suka yi muna. Malam Fari, kai ka duba da reportin da kai da kanka kana karantawa. Wai mun use $97 million muka bar wannan rami sakan Accra. Bayan bungalows da aka kerewa o.
Kana gane ko?
Na'am.
So I'm asking, what kind of people put in thinking into that kind of project? What kind of thinking do we put into that project? Kana gane ko?
Na'am.
Na biyu, ka duba yadda muka yi gudu da hannu muka ta IMF za mu roko $3 million.
300.
$300.
300 million.
$300 million.
Na'am.
Da gudu da muka yi, muka te muka roko $300 million. Sai muka use $970 million mu gina rami.
Na'am. 97, 97 million
Manya kenan o. Ya yi wanga abu. In yara suka fi sai yara, wai yara, wai kai mu nan, wai kube ne, wai ba komai ciki. Waɗanda kai su bai zama kuben nan ba abin da suka yi muna. Waɗanda kai su nan ba
Alhaji, na gode, na gode, na gode. Thank you. You don't make me laugh this morning. All right. Last caller mu kenan, last caller mu kan babban magana. Let me take my montage once more. The big issue. All right.
Viva Wangara Music. Daren Alhamis, gari ya waye Juma'a, kowane musulmi ya dauni ya zuwa Juma'a. Mai rabo ke samu, mara rabo sai wata rana. Musulmai an fito a bada lokaci, wasu na nafila, wasu na zikiri. Jim kadan a cikin ƙarancin lokaci, da liman ya shigo ya hau mimbari, hutubar ke ga saulara ka ji. Assalamu alaikum, sallama nake ga musulmi, ka sani cewa duniya komai yana da lokaci. Samu makanka lokaci, ka yi makanka gargaɗi, ka san Allah ya ba wani ibnu Adam lokaci. Ajalin wani hasari, wani kuma nasa zazzaɓi. Jiya wance ta tafi, tambaya nake, da ni da kai gobe wa zai tafi? Son neman duniya ya sa mu manta da kabari. Mutuwa, ga mu nan ga mutuwa, ga mu nan ga mutuwa, kowane lokaci. Viva Wangara Music. Daren Alhamis, gari ya waye Juma'a, kowane musulmi ya dauni ya zuwa Juma'a. Mai rabo ke samu, mara rabo sai wata rana. Musulmai an fito a bada lokaci, wasu na nafila, wasu na zikiri. Jim kadan a cikin ƙarancin lokaci, da liman ya shigo ya hau mimbari, hutubar ke ga saulara ka ji. Assalamu alaikum, sallama nake ga musulmi, ka sani cewa duniya komai yana da lokaci. Samu makanka lokaci, ka yi makanka gargaɗi, ka san Allah ya ba wani ibnu Adam lokaci. Ajalin wani hasari, wani kuma nasa zazzaɓi. Jiya wance ta tafi, tambaya nake, da ni da kai gobe wa zai tafi? Son neman duniya ya sa mu manta da kabari. Mutuwa, ga mu nan ga mutuwa, ga mu nan ga mutuwa, kowane lokaci zai ya wuce fada mu. Ga mu nan ga mutuwa, ga mu nan ga mutuwa, ga mu nan ga mutuwa, kowane lokaci zai ya wuce fada mu. Na manzo Nabi Muhammad ya tafi, na Annabi Musa da sandansa ya tafi, na sauran dukan manzannai sun tafi, sun tafi, sun tafi. Na manzo Nabi Muhammad ya tafi, na Annabi Musa da sandansa ya tafi, na sauran dukan manzannai sun tafi, sun tafi, sun tafi. Bar mu taka sannu, duniya rufan kara ne. Kowane irin arziki Allah ya baka kwandala ne. Dai na buga hannu ƙirji ka ce kai ne wane. Mutum ba mutum ba, mutum jikan mutuwa. Ku bar mu duba mu gyara kamin Allah ya yi kira mutum zuwa lahira. Ni da kai muna da lokaci isa mu sai da sallah. Yanzu liman na kan mimbari, wannan hutuba yi aiki da shi ka samu nasara.
Wai mutuwa, ga munan da mutuwa, mutuwa kowane lokaci ya zo ya ɗauke ka ya wuce da kai. Shi yasa aka ce mutum idan kana son ka gan yanda duniya, wato yanda duniya yake, kai dai je makabira. Amma kun sa akwai mutane da yawa da su makabiran nan ma suka je wurin ma su yake ƙarfafa rashin imani su. To Allah ya kiyaye mu da irin haka. Domin mutuwa dai ko me muna zamnin ga ya zo ya ɗauke mu gaba ɗaya. Cikin ganin daman Allah ma sai ya sauko mana da babban, ya sunan shi, earthquake, mu duka mu wuce, ko ba haka ba? Shi sa I think this is one of the most powerful songs that I've heard from the Zongo music industry. Very, very powerful. Kaman dai wazi ne. Ya, kaman ban ce wazi ba ne. Kaman dai wazi ne, ya. Well, daidai wanga lokaci, Hikma to Abubakar. Is it Hikmatu or Hikma?
Hikmatu.
Ke kina cikin partin tututu nan?
Eh, ina ciki.
Domin an ce tu ba ku so. Ya ce Hikima.
Eh, ni dai ban so, na fi son Hikma.
Hikima Abubakar. Amma na tambaye ki ka ce tuwaye.
Suna kare, amma ni ban so.
Maimuna tu. Na buga babban suna. Sunan mana kenan. Aishatu. Akwai Kuburatu.
Eh, Kuburatu.
Sharifatu.
Duka tutu na kare.
Ayubatu. Well, Hikma ta shigo studio, za ta zo ta nuna mana ababa da ke trending kan social media. These days, social media nan, there is a TikTok, there is the X, There is Instagram, there is the Facebook.
X. Instagram, da dama,
So on all of these platforms, make it trend.
So ababai da yawa dai na trend. Amma waɗanda ni yau dan yi Na kwaso dan yi magana kai ne.
Da kika kwaso.
Na farko dai batun National Delegate Delegate Conference da NPP suka yi.
Delegate Conference na NPP.
To ababai da yawa ya faru wurin, amma wanda ake magana kai shine welcome da aka yi ma Kennedy Agyapong da Bawumia.
Ya, yanda aka tarbe su.
Yanda aka tarbe su. Kana gani cikin bidiyon kamar tarbon da aka yi ma Kennedy da Bawumia akwai difference. Na Kennedy na kana gani daga shi she mutanen shi dai kake ga suke tarbon su.
Wanda suka biyo shi suke kidi-kidi.
Suno, amma kana kallon wurin side Bawumia nan, kamar mutane yan wurin duka sun karɓe shi.
Wanda park na duka
Idan ka duba ka gan kamar shi.
Is there any video to show for this?
Oh, akwai video.
Yeah, so first of all, mu doki nawa? Kennedy ko?
Na Kennedy nan.
Mu duba na Kennedy Agyapong, yadda aka tarbi Kennedy Agyapong. Ah, na ji ya zo da wakai duka. I think there is another video.
dokuna.
There is another video inda ya zo da dawakai ko aka ake gayawa. Doki shi muke kallo.
Eh, shi nawa ke kallon nan.
Agyapong bai jin magana o.
Wallahi.
And they were suna wave hannunsu, yes, yes, yes,
Kuma kana kallon kamar shi da mutanen shi ne o. Daga shi sai mutanen shi kana ganin clear.
Yeah, you can clearly see mutanen da suke sese gefe gefe nan kamar ba ruwansu.
Ba ruwansu.
Ba gan shi kura ba.
Amma in ka duba na kuma Bawumian, yan ku buga mana na Bawumian, in ka duba na Bawumian, kana ganin kaman Whole park nan duka sun karɓe shi.
The whole park.
From nan ka gan kaman mutanen NPP nan suna son Bawumian ya fi Kennedy.
Kennedy, Agyapong. Obviously, yesterday we also, that was on Saturday.
Saturday, Saturday.
Mu duka mun ga yanda abin ya tafi. Actually, there was a point Kennedy Agyapong ma shana bush ne. Especially yanda ya zo wurin da dawakai da suke yanda dai suka zo wurin nan, ana ga cewa kamar ba campaign aka zo yi wurin ba.
Dokunan da mutane, yi ba,
An zo a take decision ne as a party, ya so a farfado da party da ake ganin cewa kamar ya faɗi. Shi yasa bai kamace a ce ya zo wurin ne ya zo yana campaign ba. Well, everybody, another school of thought would also say that Bawumia kuma da ya zo aka ba shi dama ya hau kan tartan track yake yawo, mutane na wave shi, shi kuma it's a form of campaign. But then they say the defense da suke put in shine, the defense da suke put in shine Dr. Bawumia shi shine flag bearer party. So In kai ne flag bearer party, aka shiga cikin election, kamin a zabi a new flag bearer, you are the leader of the party.
Tukuna. Eh, kai ne leader. Ana gani kaman kai ne leader.
Shine leader. Shi yasa muka gan shi yasa muka ga cewa kaman Bawumia ya
Don ka tun Ya karɓi,
address taron, amma ba mu ga Kennedy Agyapong ya address ko kuwa Bryan Acheampong ko kuwa Dr.
Ya zo ya address ba.
Yaw Adutwum, don su duka sun express interest in su in contesting in the next NPP, ya sunan shi, primaries da za a yi.
Za a yi.
So wanda suke cewa kamar, oh, ai Bawumia kuma an ba shi dama ya je ya yi yawo ya wave su, wanda suke defend wannan suke cewa Bawumia did that because Bawumia shine flag bearer NPP in the 2024 election.
24
It is on that same spirit aka ban Bawumia ya address. Is there any other story now?
Public ne. Eh, akwai kuma gaba kuma dai, in regards to MTN bundle da yanzu aka ce kamar an koma da shi back to
Mun ji an rarrage, an rarrage muna bundle.
An ka kara dai, yanzu bundle na da yawa, an ka sai Kuɗin a
An rage kuɗin. Aka kara bundle.
An kara bundle.
Bi ma'ana farko nan kana sai Bundle da tsada, yau da aka sai shi araha.
Same bundle nan. Yanzu Araha. Kuma Bundle na da yawa.
Ko ba haka ba?
To yan Ghana sun gwada kaman kana ganin kaman da an bar musu ma na farkon ya fi musu da yanzu, don ka duba yanzu yana raguwa, in ka sai nan yanzu gano she bundle ya ƙare. Farko kuma in ka
Kuke sayan bundle like ku yan social media.
Kuma farkon ka sai yana jimawa, balle na wanga na 214 gig nan da farko she sun zo sun komo da shi 92 92 suke bamu, amma kana kallon wannan nan yana jimawa, ya fi yanzu da suka komo da shi kuma back to 214 da suke baye wannan. Yanzu ka sai 214, yanda 92 dai last ma ba haka nan wanga dai last ma ba. Yasa Ghanaians kuma na gwada cewa kamar da su ne da an koma musu back to Dan nan.
Da an bar shi dan nan ma. Da ya Kai da kake gida kana kallon mu, how is the experience?
Yasa
In ka sai bundle, bundle kana karewa da maza. Ga ni kuma na experience wannan abu.
Ko ni da nake zaune na
Mu ya ku bayi ba mu sin da yawa, muna sai dan kaɗan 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 ne, ka gane?
Ni dai ina yin na 214 na wanga 92.
So ke da kanki experience.
Ni da kaina na experience.
Is there the video of the complaints?
Kana Eh, akwai video.
Of the people. So let's Mu ji from the horse's own mouth.
Mu gani video.
Mutane da suke complain kaman bundle da suke sai bai daɗewa kaman yadda da suke sayan shi, ko da yake an ce kaman an yi mai
Yanzu an ƙara.
Mu saurare su.
Series, Squid Games, everything. Second movie I'm watching, and then normal daily browsing on phone. How can 214 gig last for just 3 weeks when 92 gig? When the data bundle for TurboNet was 92 gig, the one Ursula Owusu brought, I could use it for like 6 weeks or 2 months.
Shi nawa kenan.
Watch so many movies. The new one, you said you have brought it back to 214 gig. I just bought one. Less than 3 weeks. It's my second movie I'm watching. Data finish. Yeah, the other one, I watched several movies, watched a whole series, Squid Games, everything. Second movie I'm watching, and then normal daily browsing on phone. How can 214 gig last for just 3 weeks when 92 gig was lasting for 2 months?
See, I'm watching a movie here. See. You can see the merry-go-round. Ah, MTN Ghana, what's the meaning of this? When the data bundle for a table net.
All right, so DKB kenan ko. Interesting, but it is true. It is true actually. Ni da kaina na son zo yi maganan ga because over the weekend I have seen a lot of people talking about this. Kaman ana sin ban ke da kanki ma ki magana.
Eh, ni da kaina na experience wannan.
So gwamnati a duba, don ba wai kuru ne a zo a ce mana kamar an kara abin ko kuwa an rage kuɗin abin, amma ka je ka sai, kamar dai ka ce ka rage kuɗin mai da ka je ka sai shi kare.
Ka sai shi mai Ya kare.
Shi dai a da bashi dan nan ma Ko ba haka ba?
Gara an bashi yanda yake kenan, aha. Eh.
Sai sa Sam George, Minister Obolo, shi ka duba, shi ka duba, shi ka duba. So there were some comments and so let us also look at some of the comments and see.
Comments mu duba comments
So the comments in Ikma.
Okay, in ji wani wo MTN, I bought data yesterday, it didn't come. They are telling me they disburse the bundle. Hey, wani kuma wo MTN there, it be God wey go punish them. I buy 2.4 gig at 843. That same 843.
So the thing is not about, see, the thing is not about MTN. We are actually talking about data da aka ce an ƙara.
Kara.
Aha, so they are using MTN.
Ai mutanen mu su ba su dai nasu ne sun gan kamar MTN, aha, sun gan kamar MTN suke mu yasa suke kuma she wani kuma wo no, it is just a resetting the government is doing.
su MTN suke use.
Eyezu. Wani kuma there is no change in value, the value is the same.
Do you remember that song? There is no change in value,
the value is the same.
All right, so this is on bundle da aka ce an ƙara muna, amma muka je muka sai shi na wucewa. Next story.
Iska. So gaba kuma dai self-acclaimed Igbo king da ya zo.
Na'am.
Ya zo wo dai kingdom daga nan.
Ghana na ga Asa ya riga ya tashi kan shi ba Wasa ba.
Ghana. Eh, ya tashi. Su duka sun tashi kan shi. To yanzu hakan ga da ya fito ya zo wo kaman wo video da ke circulate nan ya jima da jimawa ya yi wannan video.
Wai 2013.
Ba video Eh, wo ba yanzu video ba, video yanzu ba ne. Isa shi bai ce da yi wani kingdom ba, wo ma wo Igbo village da ya ce da yi shi bai samu ba, amma yanzu hakan ga da bai ce da yi gina kingdom ba, yana gwada kamar bai ya gina kingdom kan garin wani. Isa Yanzu kowa ya seize wannan wangan nan, kuma kowa ya fita cikin hankalin shi kamar ya ce zai zo ya gina wani kingdom cikin garin.
Cikin gari wani abu. Akwai bidiyon shi?
Akwai video yan ku play muna video mu duba.
To, bari mu ji magana da shi da kawai kakun ya ji kwakwanu.
Internet that I said will build Igbo village was made 2013, 12 years ago. If you look at my age now, my age then, that time, no small beer. That time, you can see the video how young I was then, 12 years ago. Now, we have no piece of land acquired in Ningo Pram Pram for that project because it did not come to pass. Nowhere in Ghana we bought land for Igbo village till now, till tomorrow. But it was so bad that some of our bloggers misinterpreted the vision and they said, we want to build Igbo kingdom in Ghana. That is 100% lies. If you go back to that video, you see what I said is Igbo village. And the interpretation of village is different from kingdom. We have no any plan to build any kingdom in Ghana. We cannot build kingdom on top of someone's kingdom. It is impossible. The video you are seeing on the internet that I said.
Ba baban gaba. Manyan kasan gani, I don't blame him. Manyan kasan mun gani masu kwadayi, masu kwadai, masu kwadai da manya sarakuna, politicians, He has all of them in his pocket. Because when you try to talk about him, there is a video of him and John Mahama. You try to talk about him, there is a picture of him and Akufo-Addo. You try to talk about him, there is a picture of him and Bawumia. Just say you can't talk about him because it clearly video da ya yi some time ago ya ce ya sai kasan. Ya ce ya sai kasan, amma yanzu yana and you have some journalists, kin sani, who are giving them the platform to come and explain themselves, as if to say that English da yake yi nan mu ba mu ji, ya fi mu jin Turanci, shi yasa shi dai zo ya ba mu interpretation of maganan da shi ya gaya
in kuma ka tun fari ko mun ji mun gani.
Mu ba mu ce kar wani ya zo, wani kabila ya fito garin shi ya shigo Ghana, su zo su kafa ƙungiya su ce, "Oh, mu Kusasawa ne, ga kungiyanmu, mu Mamprusawa ne." Ya ba Mamprusi da Kusasawa ya saura cikin baki na ya, ga kungiyanmu, mu Walawa ne, ga kungiyanmu, mu Dagatawa ne, ga kungiyanmu. Ba wanda ya hana aka. Mu Kotokolawa ne, mamanya, ga kungiyanmu. Kin gane? Amma kada ka shigo kasan wani ka ce wai kai da ka zo ka create kingdom.
Kingdom.
Kana refer to yourself as a king, On someone's land.
King.
That's what we are talking about. Ka gane? Ai ba yau muka aka fara samun sarakuna na kabilu daban-daban daban, wasu Ghana, wasu ba Ghana ba. An karanga, Ankara na da sarkin zango. Sarkin zango akwai sarakunan kabilu daban-daban daban-daban. In fact, every community, Madinan ga ka shigo, akwai sarkin Aigbe, akwai sarkin Zabarma, akwai sarkin Kotokoli, suna nan.
Ko ina.
Ehe, ba wanda ke ce, "Oh, dan yi village
Ko zan yi wani garin da No.
ni in ci sarautan wurin." Wannan ba wanda dai yarda. Shi sa maganar mu da muke ai aini, let me say this thing, ainihin kafa gari, sai ce zango, zango, zango da muke gani, ai Hausawa suka kawo zango.
Eh, Hausawa.
Ehe, shi yasa ka je kowane zango kaga sarki wurin shi zama Bahaushe. Hausawa suka kawo zango. In Hausawa na da dama su zo ƙasar Ghana suna cin sarautan zango, ko kuwa suna cin sarauta kan mutane su Hausawa, wai sarkin zango ko kuwa sarkin Hausawa, kai ma Ibo kana da daman yin haka. Amma inda ya fara abin ne dan zon create kingdom, he spoke to the extent that abin da kingdom da dai create Ghana ga, ko kuwa Igbo village da dai kafa Ghana ga, za su doki wannan Igbo village da za su kafa Ghana ga ya zama tushen neman iko Najeriya. Kin gane magana na?
Na gane.
The moment you do that, you are trying to create confusion, and we are not going to allow that to happen. And I'm saying that Hassan Ayariga
Kuma garin su ma ne su ba su yadda mutane.
Igbo, Nigeria ba kabilan da suke tsoro ya kai Igbo.
Ibo.
Ban ce su duka ba su da kyau ba, akwai masu kyau ciki. Ikima, saboda ƙarancin lokaci mun dasa aya nan.
Nan.
Ya so insha Allah, yaushe daki kuma sake zuwa?
Sabon Sati.
Sabon sati, ran Monday kenan, next week.
Daidai.
Da ta zuwa. Kamar yadda kuka sani, da shi muna kawo muku wannan sashi na shirin, which is a trend, muka bari, amma mun kuma dawo da shi yanzu. Hikimatu Abubakar ita da ta taimaka mana ta wannan fanni. Mun gode ƙwarai da wannan hidima. Masu kallo, dan nan zagayo, idan na dawo mu kawo muku da political segment of the show. Ku kasance da mu.